Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 26. Har yanzu bai fito ba, ya ji muryar Naufal. Ya rantsa idanuwan shi ya buɗe. Kiran shi Khalid yayi, Naufal ya kira. Kuma ya san ya fi Khalid ɗin naci. Naufal zai iya wuni a wajen idan har bai buɗe ƙofar ba, kuma ba zai daina ƙwanƙwasawa ba, tunda ya san baya son irin wannan hayaniyar. Yanzu ma daga zuwan shi har ya fara jibga ƙofar. Hamma, kunnen shi ya jiyo masa muryar ta tsakanin bugun ƙofar da Naufal yake yi. Zuciyar shi da ta yi lif a ƙirjin shi kamar ta soma gajiya da kokowa saboda jinyar da suke fama da ita. To yi wani tsalle kamar za ta fito waje. Kafin ta koma mazauninta tana ci gaba da wani irin dokawa, sai ka ce a lokacin ta fara aiki. Hamma, ta sake kira tana saka shi sauƙi ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Hamma, dan Allah ka buɗe, ta faɗi cikin wata irin murya da ta sa tsikar jikin shi miƙewa. Sai ya ji kamar ta fama masa ciwukan da yake ji. A lokaci ɗaya kuma ta fifita masa su. Bai san ya kai ba, kafafun shi suka fara saukowa daga gadon. Sai ya tsinci kanshi da takawa har wajen ƙofar yana murza makullin ya buɗe ƙofar. Ya yi kuma daidai lokacin da Khalid ya baya yana kawo duka ƙarfin shi da nufin karya ƙofar. Kaucewa Salim sai ga Khalid din ya faɗa cikin ɗakin ya kuma yi wanwara a ƙasa. Hamma, ya faɗi saboda ya bugu sosai. Ya ji wani abu ya yi ƙara. Bai tantance ƙashin ƙugun shi ba ne ko na hannu da ya faɗi a kai, ko ma ɗaya daga cikin ƙashin haƙarƙarin shi. Ka san ba zan tare ka ka soke ni da ƙashi ba ko? Salim ya faɗi na kallon Khalid da yake mayar da numfashi. Ina jin na karya haƙarƙari. Cewa Khalid yana ƙoƙarin miƙewa haɗi da yatsa na fuska. Ko ya karye ai ba wata matsala fa Hamma, an riga da an zara na matarka. Har hannun fil Khalid yayi. Dan an zara na matata sai aka ce ba komai dan sauran sun karye. Numfashi Salim ya fitar yana tafi kanshi da yake sarawa. Hannu ya miƙa ya kamo na Khalid yana miƙar da shi. Ja numfashi. Kallon rashin fahimta Khalid yake masa. Ba na son maimaita magana Khalid, ka sani ka ja numfashi. Numfashi ya ja, fitar. Inda Salim ɗin ke nazarin shi na saka shi yin duk abin da ya ce. Kafin ya kai hannu yana danna kowane ƙashi cikin ƙasusuwan haƙarƙarin Khalid ɗin. Yana kuma saka shi ya ja numfashi ya fitar. Fitar min daga ɗaki. Wannan karan Khalid ɗin Naufal ya kalla kafin ya kalli Salim. Daga fitar da iska sai kuma a fita daga ɗaki Hamma. Inda Salim ya ɗaga ido ya kalle shi ya sa shi rabawa ya fita daga ɗakin. Naufal ya kalla sai ya kafe shi da ido. Ba zan tambaye ka ko kana lafiya ba Hamma, amma kar ka sake ɓoye mana haka. Hamma, Khalid ya ƙoƙarin karya ƙofa ne kawai. Ka san ni, idan ya kama a soke bangon zan yi. Numfashi Salim ya sake fitarwa. Baka da hankali. Kai Naufal ya jinjina, na sani shi yasa nake roƙon kar ka saki. Ganin yayi shiru ya saka Naufal cewa Hamma. Kai Salim ya jinjina masa yana dorawa da na ji Bajjo, na ji ka. Saboda Naufal din ya tsare shi da idanuwa, Khalid ya kalla yana masa alama da su wajen. Saboda Madina tana tsaye a gefe tana kallon su kawai. Tunda Murjanin ta zo bai kwana a gidan ba. Duk da ya zo jiya, yau ne bai niyya zuwa ba. Abin da zai da yawa, haka nauyin da yake ji a ƙirjin shi. Zai iya yiwa Bajjo, zai iya yiwa babanta ne. Kwanaki bikin da ta faɗa masa maganar da ya ji kamar ta kwaɗa masa guduma a kai. Inda ta kalli shi ya sa shi sanin duk wani abu da za ta sake faɗi yana da ƙarfin da zai iya girgiza shi. Ƙafafun shi za su iya yi masa barazana, shi yasa ya samu waje ya zauna a gefen gadonta. Hasashen shi ya zama gaskiya. Lokaci yayi da ya kamata ku san komai. Ba kai da Madina kawai ba, har su Khalid. Na san ko kafin ku yi hankali, fita da kuke yi cikin sauran mutane kun fahimci kowane mutum yana da ahali. Ko da a gidan marayu ya taso kuwa, akwai dangin da bai sani ba a wani wajen suna rayuwa. Kamar yadda na san tunda kuka fara hankali, kuka san dole kuna da wasu ƴan uwa. Dole muna da tushen da ba a garin Kano ya fara ba. Bajjo, Kano mu ta zaman mana, Maraki ne asalin mu, Maraki ne tushen mu. Sanda ya bar ɗakin ta kamar an watsa masa ruwan kankara yake ji. Ya san akwai sirkan da suke binne a zuciyarta, akwai kuma ciwon da take tare da shi da ya fi ƙarfin binciken likita. Amma bai hango ƙaddarar tana girma haka ba, bai ma ɗauka mutum ɗaya zai iya ɗaukar abubuwan da suke kan Dada ba. Daban yake kallonta yanzu, ko magana yake ko murmushi dai sai ya dinga kallonta, sai ya dinga neman hawayen da ya kamata a ce tana zubarwa ya rasa. Sai ya ji yana so ya riƙe ta a jikin shi, yana so ya yi mata rumfa, rumfar da za ta zame mata kariya inda wani abu zai sake taɓa ta ba. Yana so kuma ya mai mata gurbin duk wanda da ta rasa take kewa, shi ma sai ya tsallake yi mata nisa. Yau akwai yadda ya tsara za ta kasance masa a cikin banda zuwa nan. Khalid ya masa text cewa har yau Salim ya ki buɗe ƙofar. Wayar shi a kashe sai ya kira Khalid ɗin. Wayar Madina ta ji ta ce sai ta biyo shi. Ya so ya ce mata ta zauna saboda babu komai a zuciyar sai sanya nisan ta da inda Julde yake. Amma yadda ta tsaya tana kallon shi, idan ya ce ta zauna, za ta nemi sanin dalilin da zai ce mata ta zauna. Da ta ce bata tambaye ya aka ta dawo gida ba har yanzu. Bata san me ya faru ba. Gara mutuwa ta ɗauke shi kafin ya faɗa mata dalili. Mu je kawai iya ce mata. Ta ruga ɗaki ta ɗauko hijabi ta saka sama riga da wandon da suke jikinta. Ko Naufal ce kayan sanyi. Murjanatu sun fita da ita da Adi. Ina jin suna fama da Madina ta ce za ta yi wa wasu ƙunshi. Ya san halinta.
Inda gaske kunshin za ta yi, ba za ta ce za ta bi shi ba. Kawai ba ta son fitan ne. Ya ji daɗin zuwan nashi saboda za su yi magana da Khalid. Ya ba shi labarin nan ko zai rage nauyin da yake ji, ya kuma faɗa masa abin da yake tunanin aiwatarwa. Tare da Khalid suka yi ɗakin shi, suna barin Salim da Madina. Sai lokacin ya ɗaga ido ya kalle ta. Wandon jeans ne a jikinta, rigarta ta kusan zuwa gwiwa, sai ƙaramin hijabi blue. Ya tabbatar ba wannan rigar kaɗai bace a jikinta. Mog ya kira. Da duk hankalinta baya kanta ba za ta ji shi ba. Dagowa dai ta kalle shi. Fuskar shi ta yi gashi a wajen da bata gama gani ba, yayi zuru-zuru, idanuwan shi sun sauya launi. Inda ta tashi da ta gada da a kusa da ita, take son tambayar ta yadda aka yi ta zo. Kallon da take yi mata kamar tana roƙon ta kar ta tambaye ta komai. Zuciyar rawa take yi mata, ta rana har zuwa yanzu. Ko me yi faru ta san mai girma ne. Sai ga Naufal shi ma yana kallon ta kamar yayi mata laifi. Yana kallon ta kamar yana yi mata alƙawarin ba zai sake bari wani abu ya same ta ba. Duk yanayinsa sai ya ƙara tsorata ta. Ta kira Salim, ta kira shi har ta ɓace lissafi ko so nawa. Amma wayar shi a kashe. Ba dan ta tambaye shi abin da ya faru ba, sai dan ta ji muryar shi. Saboda a karamar duniyar ta, Salim ya zame mata wani waje da za ta raba ta ji sanyi, duk idan tana cikin halin kunci. Yau da ta yi sallah asuba, wata irin kiwo shi take danne ta. So take ta gan shi, ta ji muryar shi. Ta fito ta ɗauki ruwa, ta ga Murjana da Naufal a kicin ɗin. Daga inda take tsaye ba za ta ce ga abin da suke faɗa ba, amma yana bayan ta, ya riƙe hannunta da take riƙe da robar ruwa. Ya faɗi wani abu da ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi, tana dariya. Komawa dai, har zuwa yanzu ba za ta ce ga dalilin da ya saka ta koma ba. Ta duba zuciyarta ta rasa me ta ji, kuma menene kiwon Salim sai ta danne ta. Komawa ta kwanta tana ɗaukar wayarta ta kira shi, a kashe har lokacin. Ta sauke wayar, hawayen da ya cika mata idanuwa na shirin zubowa. Salim da ta yi mata na mayar da hawayen, sai dai na wucin gadi ne, komawa suka yi su tattaro ‘yan uwansu su yi duk wajen fitowa tare da kalaman bakin Dada. Da labarin da ya mata tsaye, labarin kuma da ya haɗe mata tambayoyin da take da su tun sanda ta ci karo da wasiƙar Yalwa. Ta yi kuka, da ta rage ta a jikinta ne ba tare da ta yi yunƙurin hana ta kukan ba. Bata san bacci ya ɗauke ta ba sai da ta farka. Dada ba ta ɗakin, ta yi wanka ta fito ne daga Naufal suka taho. Ta ɗauka hawayenta na yau dai sun gama ƙarewa, sai yanzu da ta ji sun cika mata idanuwa. Mark, Salim ya kira yana daƙuna fuska, haɗi da girgiza mata kai. Yau kwana 3 da ya alƙawari cikin kanshi, mace duk da hannun shi zai sake taɓawa, zai zama akwai halaccin yin hakan. Amma ta tsaya a gaban shi, tana kallon shi idanuwan da shi tab da hawaye, kamar tana riƙe da wata damuwa ne da ba za ta iya bari kowa ya gani ba sai shi. Dada ta faɗa min Hamma, komai. Komai ɗin da ta faɗa na dukan zuciyar shi, sai ji kafafuwan shi na rawa. Shi yasa ya koma cikin ɗakin yana zama a ƙasa, ya jingina bayan shi da gadon da ke ɗakin yana kallon ta. A bakin ƙofar ta zare takalman da tana shiga ɗakin, ta zauna a gefen shi ita ma tana jingina bayanta. Ko ina na jikin shi rawa yake yi, da ta buɗe bakinta sai ya ji kamar ya katse ta, kamar ya ce mata abin da za ta faɗa ya sani. Abin da za ta faɗa abu ne da ko lokaci ba zai goge masa ba. Sai ta yi masa bazata, sai ta fara bashi wani labarin da ko ta wace fuska ya shafe shi, amma jin shi yake yi kamar almara, kamar wani abu da ya kamata a ce a littafi ko a fina-finai ya faru, ba a rayuwar mutane ba, ba a zahiri ba. Sai dai ita kanta Madina bata san da ta ce wasu abubuwan daga cikin labarin ba, balle kuma Salim da yake jin shi daga bakinta. Ina so in gan su amma su duka biyun, ban san me zan ce musu ba, amma ina son in gan su. Ta karasa tana kai hannu ta goge hawayen da take jin sun zubo mata. Da ta ce addamar Murjana ta ga wani a Abuja, ta ce sunan shi Kabir, ta ce muna kama. Kai yake girgiza mata. Duk yau suka ji labarin nan, idan ita ya gama zauna mata shi kam zai yi ƙarya idan ya ce ya gama zauna masa. Sannan ba shi kaɗai ba ne abin da yake damun shi a yau. Abubuwan sun yi masa yawa shi kaɗai. Kar mu je wajen nan yau Madina. Bari mu numfasa da dukkan abubuwan nan tukunna. Idan ba shi ba ne ba fa. Ya ƙarasa yana kallanta. Idanuwanta sun sake cika da hawaye. Idan shi ne kuma fa, ta amsa tambayar shi da tata tambayar. Amma ka duba min dan Allah, ka duba min. Ba zan daga burina ba, na yi alƙawari amma ina so in sani. Kai yake ɗaga mata, ba Abuja ba, yanda ta yi masa magana ciwon da yake cikin idanuwanta. Idan a ƙarƙashin duniya aka ce an gan shi, zai ƙoƙarin ɗaga ta ya duba mata shi. Alƙawarin da ya wa kanshi sai ya ɓace masa lokacin da ya kama hannunta, ya riƙe a cikin nashi. Hotonta akan gadon a kwance da Julɗa a tsaye ya dawo masa. Yana saka shi ƙoƙarin cire hannun shi daga nata, sai ya ji ta tumtsa. Ta saka yatsunta sun zauna a ciki kamar an halicce su ne kawai don su sarƙafe cikin juna. Da idanuwan shi suka sauka cikin nata, sai kalaman Julɗa suka dawo masa. Ban mata komai ba. Sai san kare ta daga faro komai din ya cika zuciyar shi, sai san samun ta kafin ta haramta a wajen shi ya lulluɓe shi kamar bargo. Ya dago hannunta da yake cikin nashi yana kallo, ya sake kallanta. Ina son ki. Kalaman suka subuce masa. A karo na biyu da ya faɗa mata. Karan farko bata yi mamaki ba, saboda ta san ko bai faɗa ba yana son ta. Ko bata faɗa ba tana son shi. Akwai wanda zai ce baya son ɗan uwan shi, jinin shi? Amma yau idanuwan shi a cikin nata suke, kuma idanuwan Salim a gabanta ba sa ɓoye abin da yake ji. Zuciyarta ta yunkuro tana komawa cikin idanuwanta. Zuciyarta ta yunkuro tana komawa cikin idanuwanta da take kallon shi, saboda ita ma tana son fahimta sosai asalin ma'anar kalaman shi.
Na san da yawa san da nake miki, amma ban san yana da girma haka ba, sai da na ga kamar na rasa ki. Wannan karan mazaunin da zuciyarta ta koma tana bugawa. Sautin bugun da take ji a cikin kunnuwanta. Bai faru ba, babu abin da ya faru. Daga yau zan tabbatar da babu abin da ya taɓa ki, kina ji na? Tsintakan da daga masa kai, ina son ki. Ya sake faɗa kamar yana son kalaman su zauna mata fiye da yadda soyayyar take zaune a kowane gurbi na zuciyar shi. Rawar da zuciyar shi take yi ce ta saka haddukan jikin shi na amsawa, ta waje da ta ciki. A zaune yake sai yake jin kamar ya kwanta ko zai samu sauƙi, ko zai ji wani abu ya zame mishi daidai ko da na ɗan lokaci ne. Takarda ce a hannun shi ƙwara ɗaya da take lankwashe. Bai kamata a ce tana da nauyin da yake ji a cikin zuciyar shi ba. Ƙarfin warware takardar yake nema. Yana jin bugun zuciyar shi na faɗa mishi ba shi da wannan ƙarfin. Bai shirya ba. In har takardar na masa nauyi haka, ya nauyin kalaman da take ɗauke da su zai kasance? Baya son ya buɗe abin da ba durƙusar da shi kawai zai yi ba, binne shi zai yi da ran shi. Ya kamata in baka takardar nan, tuntuni ya kamata. Tun daga fara hankali da na yadda da shi, amma na kasa baju. Saboda ina tsoron kar ta zama sanadin da za ka yi mana nisa irin wanda Bukar ya yi mana. Ban taɓa kwatanta buɗewa ba, ban san menene a ciki ba. Da ta ce min Bukar ya ce abin da duk yake a jakan naka ne, mallakin ka ne. Sai na ɗauka har da wannan takardar. Zuciyata ce ta hana ni baka. Idan ka tashi lissafin abubuwan da za ka yafe min, har da ɓoye maka wannan. Haka Jul ya ce masa, shi bai je wajen Jul don ya dawo da wannan nauyin ba. Ya shiga ne da niyyar ya duba shi saboda kullum Saratu na cewa bacci yake yi. Da ya tambayi Khalid ma haka ya ce masa. Amma Khalid din yayi magana da likita, ya ce masa jinin Julɗa da ya hau ya sauka. Idan ya kiyaye ka'idojin duk da aka shimfiɗa, zai ci gaba da samun sauƙi cikin hukuncin Allah. Haka kawai sai kasa samun nutsuwa, don ko da Saratun ta ce masa bacci yake yi, kai ya girgiza mata saboda a ƙasan kwalliyar da take fuskarta yana ganin damuwa shimfiɗe, yana kuma ganin idanuwanta da suka nuna alamun yawan hawayen da suke zubarwa da kuma wanda suke kwance a ciki a lokacin. Ina so in gan shi, dan Allah nan na son gan shi ne kawai. Sai ko ta jinjina masa kai, sai dai kwankwasa ɗakin Julɗan ya tura. Yana zaune akan gado suna haɗe ido sai ya ga yadda Julɗe yake shirin saukowa. Kamar yana neman wajen da zai ruga don ya ɓoye. Yanayin shi na saka shi gane cewa ba bacci yake ba duk sanda za su zo da nufin duba shi. Ɓoye musu yake yi. Su ma ɓoyewar suke, shi yasa a cikinsu babu wanda ya matsa sai ya gan shi, ko da daga kwancen ne. Su duka gujewa fuskantar juna suke yi. Daddy, idan muka ci gaba da ɓoyewa, ya za mu wuce abin nan? Ya zai yi mana sauƙin ɗauka? Kalaman suka tsubuce mana Naufal suna dukan shi kamar yadda suka daki Julɗa, kamar kuma ba daga bakin shi suka fito ba, saboda su duka biyan suna buƙatar jin su. Da ya taka ya karasa yana zama a gefen gadon, sai hawayen da suke yawan ƙwace ma Julɗa a cikin kwanakin nan suka sake ƙwace masa a yau. A karan farko a gaban Naufal, sai dai ya zai yi? Ya zai rage nauyin da yake danne da zuciyar shi? Ba zai ɓoye ba har abada ya sani, amma so yake ya ɓoye. Da ya faɗi nan bai so ya tashi ba. Ya so a ce da suka ɗauke shi, rami ne suka sauke shi a ciki suka bi da ƙasa, yadda ba zai sake motsin da za a ce sai ya fuskanci kowanne a cikinsu ba. Amma idan fa aka ce rami a matsayin shi na musulmi, kalma ce mai nauyin gaske, kalma ce da take ɗauke da tarin ma'anoni. Hakan na nufin abin ne shi. Idan aka yi magana binnewa ko da ba a cika ƙa'idojin da musulunci ya zo da shi ba, kabari Bahaushe zai kira. Inda duk aka zira shi aka bi da ƙasa, kabarin shi. Kuma a cikin 'yan kwanakin nan ya fuskanci tarin zunuban da suke kan shi. Ya kuma ƙara sanin idan shekara 100 aka ƙara masa, ba zai taɓa jin sun ishe shi aikata aikin alkhairin da za a binne shi babu wasu wasi a zuciyar shi ba. Babu taraddadin ko Allah ya karɓi tuban shi ko bai karɓa ba. Idan har tunanin fuskantar yaran shi na razana shi haka, fuskantar su da zunubi ƙwara ɗaya da yake tunanin shi kaɗai suka sanya yayi ƙoƙarin aikatawa, bai san yadda zai fuskanci Allah a filin kiyama ba. A gaban taron da zai kasance na duk wata halitta da aka taɓa wanzarwa a duniya, mala'iku, aljanu, mutane da mahalittan da Allah da ya halicce su ne ya bawa kanshi sanin wanzuwarsu. Kunyar duniya ce kawai wannan. A cikin tashi duniyar ma ta mutanen da ya san za su yi komai don ganin asirin shi ya rufu. Ita ce kaɗai ta gigita lissafin shi haka, ta saka hawan shi suke ta zuba kamar ba za su taɓa tsayawa ba. Saboda a cikin shekaru masu yawa a karon farko ya ji kamar ya dawo cikin hayyacin shi, kamar abin da yake ɗaura da shi ya sake shi tun ranar da ya buɗe ido, ranar da bai ga kukan da Saratu take yi ba. Da bata ce masa kamar mata sun ƙare a duniya Julɗe. Na waje ba su ishe ka ba? Idan sun ƙare a Kano kana da halin da zaka bi su wajen Kano. Ba ga kowa ba sai ita, sai Madina, sai Madina kamar ba daga jikin Yalwa ta fito ba. Zunuban da kake ɗauka kullum ba su isa su binne ka ba, sai ka ƙara da nauyin wannan. Zai iya ɗauka komai ya faru ne a mafarki, mummunan mafarki da idan aka ce ya ba da abin da ya mallaka duka don ya guje ma faruwar shi a gaske, zai miƙa ba tare da ya yi dogon tunani ba. Baka so ka aure ni ba na sani, ka faɗa min da bakinka tun daga ranar da na shiga gidanka zuwa yau. Duk da ka shafe kaso mafi girma na ranaku wajen tabbatar min yadda baka sona. Ka yi duk wani ƙoƙarin ganin ka raba ni da kanka, na jure wannan. Ba zan iya ba, ba zan iya ba Julɗe. So da aurenka ne kaddara ta. Da yadda Allah ba za su zama ajalina ba. Ta karasa tana saka hannu ta goge hawayenta da kamar ta ba wasu damar fitowa. Jikinta na wata irin girma da ba ta da alaka da zazzaɓin tashin hankalin da ya lulluɓe ta kamar bargo. Da kyar ta iya miƙewa, ya riƙo hannun da saboda a karon farko a rayuwar shi, a cikin abubuwan da ya samu ya kuma rasa, babu guda ɗaya da baya tare da Saratu. Akwai mutuwa ya sani, amma ko ita bai taɓa hasaso za ta raba shi da Saratu ba. Saboda a wata tunani irin tashi zai riga ta tafiya. Ita ce abu kwara ɗaya da yake da yaƙinin babu wani abu da zai faru ta ɓangaren shi, ko akan yaran shi ba shi da wannan tabbacin kamar yadda yake da shi a kanta.
Ba dan yana son ta ba, ba dan auren soyayya suka yi ba, amma mutanen duk da ya so din, wanda ya ba dalili da wanda bai ba wani dalili ba, haka suka bar shi, suka bar shi ita tana tare da shi. Shi yasa yanzu da ya ji daga bakinta, ya ga alama a cikin idanuwanta. Wani irin kaɗaici mai tare da firgici ya daki duniyar shi, yana barazanar ruguza abin da ya yi saura. Ke kaɗai ce Saratu, ke kaɗai ce baki taɓa guduna ba duk dalilin da na baki. Kar ki fara yau, kar ki fara yau da nake jin na rasa komai, a ciki har da yadda yara na. Idan kika tafi shikenan ba ni da komai. Da gaske komai zai zo min ƙarshe tare da tafiyar taki. Ya ƙarasa cikin wata murya da ta sake karya mata zuciya. Sai ta koma ta zauna. Yana kallon ta ta yi kuka kamar ba za ta daina ba. Ta yi kuka har bacci ya ɗauke ta. Hannun shi na cikin nata. Na shi hawayen ba su fara zuba ba sai da duhun dare ya mamaye sauran hasken da yake gari. Sai da ya rufe idanuwan shi. Hoton shi tsaye akan Madina da nufin keta duk wata yadda da amincin da ta ɗauka ta damƙa masa. Tsallake kallon da take masa na wanda ya maye mata gurbin mahaifin da ta rasa. Ya rusa ta ta hanyar da ba za ta taɓa komawa daidai ba har ƙarshen rayuwarta. Sai da wannan hoton ya dawo masa yana saka numfashinsa ya fara yi masa barazana sannan ya tashi zaune. Ya ja iska ta kasa kai masa inda ya kamata balle ya ƙoƙarin fito da ita. A tsakanin wannan kokowar da yake yi ne hawaye masu ɗimi suka fara saukan masa kafin wani irin wahalallen gunjin kuka ya ƙwace masa. Amma ina son ka, ka sani aiko? Muryar Yalwa ta zaɓi ta dawo masa a daidai wannan lokacin. Shi yasa ban da wata damuwa Hamma, saboda na san ba abin da ba za ka mallaka min ba, abin da baya ƙarƙashin ikonka ne kawai. Takan faɗa duk idan ta nuna tana son abu ya samu abin nan ya bata shi. Ya sani Yalwa ta tabbatar masa da haihuwar shi da ta yi. Amma idan aka saka soyayyarsa a ma'auni, zai wahala wanda take masa bata fita da yawa ba. Me ya same shi da zai ƙoƙarin rusa gudan jininta? Ko da ya saba tsallake halaccin shi ya rungumi haram da hannayen shi a buɗe. Ya kamata a ce akwai haram ɗin da tafi ƙarfin shi, akwai layuka ko haramcin da bai kamata ya yi ƙoƙarin tsallakawa ba, irin yadda ya yi. Sai yake neman ranar da zuciyar shi ta fara haska masa Madina a matsayin mace, dan ya koma ya sa wuƙa ya ciro zuciyar shi yadda ita ya huta, amma ranar sai ta ɓace masa a cikin sauran ranaku. A cikin ranakun da ya shafi awanni na jin kamar wani abu yana bibiyar rayuwar shi, wani abu da idan ya cin masa komai zai iya zuwa masa ƙarshe. Ashe da gaske ne, gashi nan da komai ya zo ƙarshe sai yake danne shi. Da zarar ta tashi ta riƙe shi ma, sai ta sa wani kukan ya ƙwace masa. Kuka yake kashi-kashi, kuka yake akan abubuwa da yawa, musamman damar da ya samu a tare da Datti, ya kasa zuwa ya zube a gaban shi ya roƙi ya yafe masa. Ya janye kalaman shi akan shi, ya roƙe shi akan gwiwoyin shi, komai tsayin kwanakin da zai ɗauka har sai ya yafe masa. Sai ya faɗa da bakin shi ya yafe masa sannan, bai yi haka ba. Ya ɗauka yadda lokaci ya tafi da Datti, zai tafi da duk tsinuwar da ya dinga yi masa. Zai tafi da tasirin bakin shi ya bar holokon kalaman kawai. Ashe suna nan da nauyin su kamar jiya ya farta masa su. Kunyar da ya neman masa ya ji ta, ya kunyata a gaban mutanen da suka fi komai muhimmanci a wajen shi. Ya ji kunyar da yake da tabbacin lokaci kawai ba zai tafi da ita ba. Ka daina ɓoye mana Daddy, ba zai canza komai ba. Ciwon Nofal yana kallon shi. Kai Jul ɗaya ɗaga yana saka hannu ya goge hawayen shi. Shi da kanshi Nofal ba zai ci ga asalin abin da suka faɗa ba. Ya dai san Jul ya maimaita masa babu abin da ya faru. Kuma ya yarda da shi tun ranar. Ya maimaita masa ya yafe masa fiye da yadda ya maimaita masa babu abin da ya faru. Ya rasa me riƙe masa harshe, me hana shi ya ce masa ya yafe masa. Ko dan yafe ba abu ba ne da zai faru lokaci ɗaya. Wataƙila sai a hankali tare da ciwon yadda sa da ya karya. Yanda bai koyi ƙoƙarin danne zuciyar shi ya nuna mata abin da take so, abu ne da zai rusa zuciyoyinsu duka ba. Yana kallon shi ya sauka daga kan gadon ya buɗe wardrobe ɗin shi. A cikin janyo wata jaka, a cikin jakan ma alamun shi sun nuna akwai abubuwa da yawa da ya buɗe kafin ya ɗauko takardar da take hannun Nofal ɗin. Yana jin nauyin ta a duka jikin shi, ya damƙa masa ita. Numfashi ya ja yana fitar da iska ta bakin shi, jikin shi na rawa ya buɗe takardar. Yana tsintar kanshi da saka ɗayan hannun shi ya shafi rubutun, kafin ya riƙe da duka hannuwan shi biyu. Kamar yana riƙe da hannayen Bukar da suka ɓace a cikin tunanin shi. Ta yi kama da wasiƙa, sai dai wasiƙar duniya duka da ya sani da wanda aka koya musu, a farko babu wanda ta fara da sunan marubucinta, kamar yadda wannan ta fara da shi. Bukar. Abubuwan da zan faɗa, ji ne ke sun fi ƙarfin littafi balle in tattara jimlarsa a takarda guda ɗaya. Banda tabbacin mutum ɗaya da nake son rubutun nan domin idan na ce abin da na haifa dole na nakalta jinsi a tare da shi. Sai dai hakan ba zai yiwu ba. ‘Yata zan ce ko ɗana tunda ban kai ga ganin sa ba. Ina rubutun nan ne saboda zuciya tana rawa akan abubuwa da yawa, ciki har da rashin tabbacin zan yi tsayin da zan ga abin da yake cikin matata. Cikakken suna na Bukar Babuga, ɗan asalin ƙauyen Maraki, ɗa ga Dija matar Julɗe. Idan ka je Maraki duka ka tambayi Julɗan Hammadi, ba za a rasa wanda suka san shi ba. Idan kuka same shi, za ku samu mahaifiyata, za ku gano Dada. Na biyo Hammana da sunan karatu. Sai dai dalili ya sa ban tsaya makarantar da ya ba. Yanzu nake fahimta a cikin dalilin nan har da kaddara haɗuwa da Kaltume. Saboda mahaifinta ya zaɓe ni satuka 2 da zuwa na Borno a cikin tarin almajiran da suke ƙarƙashin malaminmu. Da faɗin ya yarda da nutsuwata, ya aminta da cancanta ta ɗaya daga cikin yaran gidan shi. Mahaifin Kaltume bai riƙe na ɗan aikace-aikacen gidan shi kawai ba. Haɗuwata da shi sai ta ƙara inganta rayuwata, sai yake ji ana har wajen kasuwancin shi. A hankali sai na fahimci babu shiri a tsakanin shi da ƴan uwan shi. Duk da kowannen su ƙarƙashin kulawar shi suke, cikin ni'imar tarin dukiyar da Allah ya azarta shi da ita. Yau da gobe na san cewa mahaifi suka haɗa, shi kaɗai mahaifiyar shi ta haifa kafin rasuwarta. Mai rabon ganin baɗi da ake faɗa ce ta kasance a kan shi, sai kuma Allah ya ware shi a cikin su ya azurta.
Akan dukiya shine karo na farko da na gani ba na ji labari ba, ƴan uwa na neman rayuwar ɗan uwansu. Rayuwar shi suke nema, amma ni da nake kusa da shi da lokaci ya koya wa ƙaunar shi da nake jin tsoro. Inda yake shi kaɗai a wajen mahaifiyar shi, haka Kaltume take ita kaɗai a wajen shi. Na je Maraki na dawo na samu rasuwar matar shi, mahaifiyar Kaltume. Na same shi yana wani ciwo da rayuwa ba a hannuna take ba, amma zuciya tana faɗa min ba zai tashi ba. A cikin ciwon ya damƙa amana Kaltume a hannuna. A cikin ciwon ya buƙaci baya son ƙasa ta rufe idanuwan shi ban amshi aurenta ba. Daga ni har ita an ɗaura mana aure, bayan da rana ɗaya ba mu taɓa hango kasancewa ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata ba. Ba Kaltuma kawai ya danƙa min amana ba, har da dukiyarta da tashi ce. Sai ya rasu, ƙasar da ta rufe idanuwan shi, yana bari na da Kaltume. Yana bar min nauyin zame mata abubuwa biyu masu muhimmanci da ta rasa. Ya bar mata gadon arzikin shi, ya bar min na ƙiyaye ƴan uwan shi da gari ya ɗauki zargin da sa hannun shi a jinyar da ta zama ajalin shi da matar shi. Ni da Kaltuma mun yi ciwo, mun yi jinya kala-kala mun tashi. Kamar yadda ta roƙa, na yi yunƙuri, na yi duk wani ƙoƙari na mababbar zuwa Maraki. Sai wani abu ya danne ni, sai in kasa. Haka kawai nake jin kamar cikin jikinta ba zai tsayin kwanan ganin shi ba. Bayan takardar Naufal ya juya, babu ci gaba, bai san abin da yake ji ba. Ya miƙe tsaye ya koma ya zauna. Kafin ya murza takardar saboda ya ji alama kamar guda biyu ce, sai ga ɗayar ta faɗo. Yana riƙe da numfashin shi ya soma bin wasiƙar. Bukar. Da gaske babu abin da addu'a ta bari. A cikin hadda yau da muka haɗa kayan mu duka. Bayan shekara 4, yau mun haɗa kayan mu tsaf da nufin barin Borno. Babu wanda ya fita daga hayyacin shi tun azahar. Ga dare na neman rabawa, amma daga zuciyata nake jin za mu iya barin Borno a safiyar gobe da yadda Allah. Babu abin da zai faru. Za mu nisa da kowa da komai, za mu nisa da su. Wannan karan haɗe takardar Naufal ya ɗauko, ya sake murzawa. Ya zazzaga amma babu komai. Su biyun ne kawai. Bayan Bukar, suna ɗaya kawai ya ƙaru, sunan mahaifiyar da ko a tunanin shi ba zai iya tunata ba, Kaltumi. Ya ɗauka takardar ɗauke take da wasu sirrika, wasu bayanai da za su amsa masa tarin tambayoyin da yake da su, ba wai su sake jefa shi cikin sabon rudani ba. Za su yi nisa da komai, za su yi nisa da su, su suwa, ba su da sunaye, kamar ba shi da wasu abubuwan da yake son warwarewa. Ta ina zai fara yanzu? Kwanaki 2 kenan da Naufal ya same shi ya mika masa wasu takardu guda biyu, kamar ya ƙi karɓa, kamar ya ce wa Naufal ɗin ya fara faɗa masa abin da yake cikin takardun kafin ya karɓa. Sai ya ƙarfin halin mika hannu ya amsa, ya buɗe ya karanta. Nauyin abin da yake ciki na ƙara danne shi tare da sauran abubuwan da yake fama da su a cikin kwanakin nan. Ba za ka je Barna ba, ka sani ai ko? Ya faɗi na daga ido ya kalli Naufal ɗin. Idan ɗan da yake cikin kanka kenan, ka fitar da shi, ba za ka je Barna ba. Wa ya baka wannan ma? Ka faɗu Naufal ɗin ya ɗan ɗaga masa ba tare da ya ce komai ba. Kamar babu muhimmanci a sanin wanda ya bashi, tunda da ya riga da ya gani. Bajo, ba wasa nake yi ba. Ya faɗi na jin wani abu ya yi masa tsaye a wuya, da yanayin kallon da Naufal yake yi masa. Idan na je Borno, ta ina zan fara? Ko ina so in je ban san ta inda zan fara ba Hamma. Ni Maraki zan je. Za mu je da Hamma Khalid. Ka ce za ka je da Madina, mu za mu je Maraki. Numfashi ya sauke na jinjina mana Naufal ɗin kai. Takardun ya karɓa daga hannun Salim yana juyawa ba tare da ya sake cewa komai ba. Shi ma Salim ɗin ya buɗe baki amma sai ya rasa abin da zai ce. Ya karɓi duk lambobin wayar da yake buƙata ya kuma gama shirin duk da zai yi. Asibiti ya samu wanda bai ji amaryar sun nuna alamun ya takura su ba, da ya buƙaci su karɓar masa shift ɗin shi. Tunda ya shayi masa nasa na dare babu adadi. Idan kuma ya tafi masa yadda yake so, kwana ɗaya ya tsara a garin Abuja. Duk da bai ɗaga burin shi akan komai ya tafi yadda ya tsara ba. Dan jikin shi ya gama yin sanyi da yanayin rayuwar yanzu. Sai ya sha mamakin yadda komai ya zo masa da sauƙi. Sai ya ƙara mamaki akan wani mamakin lokacin da idanun shi suka sauka akan Kabiru. Kafafun shi suka soma yi masa barazanar kasa ɗaukar sauran gangan jikin shi. Da gaske ne ana kama, har zaka ji wasu na cewa ai ko idan wani ya bace to tabbas ƴan uwan shi da dangin shi duka ba za su taɓa yadda ba kai ba ne ko ke shi, saboda yadda kuka yi kama. Shi ma wajen mutum nawa ya faɗa masa ya taɓa ganin mai kama da shi, amma mutumin da yake tsaye a gaban shi ko ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba, jinin Madina ne. Da ya murmushi sai Salim ya ji zuciyar shi ta duka. Kullum ina duba hanya a cikin fuskoki da yawa ina neman wanda zai shige da na Yalwa, ko zan riƙe shi in tambayi labarin ƴan uwanta, in samu in haɗa ta da ahalin da na raba ta da su. Yaro, na zo nan cike da tararradi, na zo nan da zuciyata a tafin hannuna saboda ban san abin da zan gani ba. Bayan shekaru masu yawa a tsakanin haɗuwata da Fulani kala-kala, yau na ga fuskar Yalwa a cikin taka. Salim ya buɗe bakin shi, labban shi sun motsa, amma muryar shi bata karasa cikin kunnuwan shi ba. Bai san me ya tambaya ba, sai da ya ji amsar Kabiru. Ni ma wanda ya ɗora mana aure ne abu na farko da muka fara yi da Yalwa. Bayan mota da ɗauke mu daga Maraki ta sauke mu. Kabiru ya karasa magana da wani kyalli da Salim din ba zai iya fassarawa ba, kai tsaye a cikin idanuwan shi. Kyallin yana masa kama da dana sani, yana masa kama da shekaru cikin wani ciwo na zuciya da babu wanda zai fahimta. Yana kuma yi masa kama da firgici kwatankwacin wanda ya dandana a yan kwanakin nan. Ya yi tunani kala-kala akan abin da ya tambaya, amma ya kasa tunawa. Ya dai san masa Kabiru ta sauƙaƙa masa wani abu da ya jima kulla da zuciyar shi. Ya sauke numfashi da bai san yana riƙe da shi ba, tun da ya karanta wasiƙar Yalwa a hannun Madina. Za mu zo, zan ɗauko ta mu zo. Shine kalaman ƙarshe da suka haɗa shi da Kabiru. Suna masa yawo a cikin kanshi. Ya koma Kano suna masa yawo har kwanaki 3 da ya amfani da su wajen binne kanshi da aiki a asibiti, don ya janye hankalin shi daga kiran Kabiru.
Ya kuma ji daɗi da Madina ma duk wayar da suka yi bata ɗaga masa magana ba. A safiyar kwana na uku ne da yake jin haƙurin shi yana gab da ƙarewa, Kabiru ya kira shi, ya faɗa masa suna hanya. Bai tambayi daga inda za su taho ba, ya dai cire farar rigar jikin shi, ya kuma ɗauki makullin motar shi ya fita daga asibitin. "Ka ci abinci, Hamma," saƙon Madina ya shiga wayar shi lokacin da ya fita daga asibitin. Ta saba tuna masa ya ci abinci saboda ta san inda yana aiki sai ya wuni da yunwa. Yau yana da ƙarfin cin abincin. Duka kwanakin nan zai amsa ta ne, amma sai ya saka abincin a gaban shi, ya ji ko kaɗan baya so ya kai shi baki. Idan ya tura abin da zai iya, yana yin hakan ne don jikin shi yana buƙatar abincin, amma baya gane ɗanɗanon ko kaɗan. Sai ya rasa abin da zai siya. Baya son shiga ɓangaren Saratu, har yanzu bai shirya ganin ta ba, balle kuma abin da zai haɗa shi hanya ɗaya da ganin Julɗe. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji alamun kira ya shigo wayar shi. "Ade," ya faɗa bayan ya ɗaga ya saka waya a kunnen shi. "Ka manta kana da ƙanwa ne, Hamma?" Sai murmushi ya ƙwace masa. "Yanzu na fito daga asibiti, abin da zan ci nake nema, Ade." Ya farta a madadin amsa ƙorafinta. "Fanke zan soya ne, ka biyo ka karɓa mana to. Ina da zoɓo da kunun aya a firij jiya na yi. In kuma da ti za ka haɗa to." Numfashi ya sauke, "Yanzu sai na zo Ungogo, fanke, Ade?" Yana jin dariyarta. "To me kake so in dafa maka? Kaji, dan Allah ka zo. Ka ga nan da nije gida baka nan, ban ganka ba." Sai dai kamar ba zai amsa ba saboda tunanin da yake yi. Yana hango tsayin tafiyar da zai haɗa shi da gidan Ade daga inda yake. Bari in karɓi fanken. Bai amsa surutun da take yi ba, ya kashe wayar. Ya ɗan yi fama da cunkoso da ya juya ɗayan hannun tun da rana aiki ce. Ga kuma 'yan kasuwa da sauran al'umma da suka fito don gudanar da uzurin ranar. Sai ga kuma ya ƙara kala a idanuwan shi yau. Har iskar da ya ɗan buɗe gilashin mota yana shigo masa, jin da yake yi daban, kamar duk wani abu da zai ci karo da shi yau, ya san girman abin da yake shirin faruwa da su. Da wannan yanayin ya ƙarasa gidan Ade, yadda da ta da shi ya shiga ciki ya kiya. Motar shi ma a bakin ƙofa ya yi fakin ɗinta, bayan ya juya ta hannun da zai fitar da shi daga unguwar. "Amma wannan ba zuwa kai ka ganni ba," cewar Ada da ta fito jikinta sanye da hijabi. Ta yi masa kyau, alamar akwai kwanciyar hankali a tattare da ita, hakan kuma ya yi masa daɗi. Duk gidansu idan akwai wanda ya cancanci ya samu nutsuwa fiye da kowa, to Ade ce, saboda nagartattun halayen da take da shi. "Baka faɗa min zoɓo za ka sha ko kunun aya ba, na dai saka maka duka biyan." Karɓar kwandon da ta miƙa masa yi yana ajiyewa kan kujera a cikin motar. "Na ganki, kin gani, ni ma ina lafiya, ki gaishe da mijinki." Ya ƙarasa yana murza makullin motar. "Hamma," ta kira da sauri, sai ya ɗaga ido ya kalle ta, duk da ta daburce lokaci ɗaya. Kashe mota ya sake yana kiran sunanta, "Ade." Numfashi ta ja ta fitar. "Da na je gida akwai abin da ya faru ko? Na tambayi nan da ta ce ba komai, banda Daddy da baya jin daɗi, kuma shi ma jikin da sauƙi. Na ga da sauƙi har hira mun yi. Daga Bajji har Khalid sun ce min ba komai." So sai ya kalle ta wannan karin yana ganin sauran kalaman da bata furta ba, kwance akan fuskarta. "Akwai abin da ya faru, ki yadda da ni, rashin sanin ki yafi muhimmanci." Ta ɗauki wasu daƙiƙa sai da ya fara tunanin musu ne abin da zai fito daga bakinta, sannan ta ce, "Abin da ya faru ya wuce? Komai ya koma daidai?" Kai ya girgiza mata, amma babu abin da lokaci baya tafiya da shi, right? Murmushi dai tana ɗan ɗaga masa kai. "Za mu yi waya." Kan da ta sake ɗaga masa, sai kuma hannunta bayan ya riga da ya ja motar. Ta madubi hango ta tana tsaye har lokacin, babu ma'aunin da zai iya ɗaukar girman san da yake yi wa Ade. Tun suna yara yake jin duk wani abu kafin ya same ta zai fara wucewa ne ta cikin shi, saboda ko menene zai same shi tsaye a gabanta, yana bata dukkan wata kariya da yake ƙarƙashin ikon shi. Waje ya samu yayi fakin, ya saka ruwa ya wanke hannun shi da murfin motar, sannan ya buɗe robar fanken, har da soyayyen nama ta zuba masa. Yayi mamakin yadda ya kusa cinyewa da kyar rage guda huɗu, yankan nama biyu. Gida ya wuce ya watsa ruwa ya sake kaya. Yadi ne ya saka blue, Nofal ne ya sai musu. Duk wasu kaya da yake da su masu kala da yawanci kyautar Nofal ce. Kamar a duniya babu wata kala da idanuwan shi suke gani sai ruwan sararin samaniya. Sai wuce gidan Dada, kamar kullum a bakin ƙofa ya tsaya ya kira Madina. Ta fito. Sai da ta zauna cikin motar tana hamma kamar bacci bai ishe ta ba. Sannan ya kula da wani takalmi mai kaza da ta saka a kafafuwanta, irin mai gashin nan. Murmushi ya ƙwace masa. "Ina kwana?" Ta furta kowace kalma a tsakanin hammar da take yi. Tana miƙa hannu cikin kwandon ta ɗauke kafin ta zauna, ta kuma ajiye shi akan cinyarta. "Menene wannan? Ina ka samu zoɓo mai sanyi da safen nan?" Ina kallo ta ɗauki roba ɗaya tana juyawa. Da ta kwance ta kurɓa. "Adda ce ta baka?" Wari idanuwa yayi cikin mamaki. "Ka san zoɓon Adda ba irin shi a garin nan. Da na sha sai na gane nata ne. Na ce ta koya min da me da me take sakawa na yi, amma sai na ji bai daidai da nata ba. Komai nata komai na Madina ya yi masa, har da surutunta." "Fanke? Ya na ga guda huɗu?" Ta ƙarasa tana buɗe robar, ta ɗauko guda ɗaya. "Rage miki ne." Ya farta yana jingina jikin shi sosai da kujerar motar, ya juyar da kai yana kallanta. Inda da ya ganta duk wata gajiya da yake ji, wanda ya sani da wanda bai sani ba take danne shi, yana ba shi mamaki. Ko bacci yake ji da ya ganta sai ya ƙaru. Saboda yana so ya baccin a kusa da ita, yana jin kamar duk wani hutu nashi na jingine ne da ita. "Ƙwara huɗu, Hamma," ta faɗi tana dariya. "Yayi daɗi, da kyar na rage." Dariya ta sake yi sosai. Ya koyi mata daɗin. Suna da sauran shinkafa da miyar da ta dafa da daddare. Shine ta ɗumama musu da safen, sai ta dafa ruwan shayi. Tunda daga ita sai da a gida. Murjanatu ba ta nan.
Bata tambayi inda ta je ba tun jiya, saboda abubuwan da take tunani sun yi mata yawan da bata da wajen ƙananan tambayoyi irin wannan. Amma kaka yi bacci a motar nan, ka fito mu shiga ciki ka kwanta a kujera. Da ta ma bacci ta koma. Madina ta faɗi tana saka shi makale mata kafaɗa. Idan cikin gidan ya shiga ba zai ji ta a kusa da shi haka ba. Tana ma iya ba masa falon da ta ga yayi bacci. Shi yasa ya sake langabewa cikin kujerar. Ya ce yana santa. Ya faɗa mata yana tabbatar da ta ga duk wani waje da sanya taɓa a tare da shi. Bata ce komai ba, ta kalle shi. Kamar ta fahimta haka ta kalle shi. Mog ya kira can ƙasan makoshi. Sai da ta gyara gilashin fuskarta sannan ta kalle shi. Ba kya suna? Tambayar ta fito mata tana dukanta saboda bata yi tsammanin ta ba daga wajen wani maballe kuma shi. Ya zai ɗora ayar tambaya akan san da take yi masa bayan yana ɗaya daga ƙalilan ɗin mazan da suke cikin rayuwarta. Kuma kamar tunda suka haɗa jini ba ta da wani zaɓi akan san shi. Kafin kusanci ya gifta musu, tana san shi saboda jinin shi da yake yawo a jikinta. Ta san wani ne shi, sai ya tabbatar mata ko ba su haɗa jini ba za ta so shi. Amma kalmar so na ƙarshe da ya farta mata sai ta kamar ya sha bamban da wanda take tunani. A kallon da yake mata yanzu sai yake tabbatar mata da inda tunaninta ya je a nan nashi yake zaune. Ba kya suna? Wannan karin ya furta cikin son tabbatar ma kanshi. Sai ya tsinci kanta da saurin girgiza masa kai. Kaifin kallon shi na ratsawa ta cikin kirjinta zuwa zuciyarta. Kawai dai kamar bata shirya ba take ji. Ta buɗe baki ba tare ta san amsar da ta niyyar bashi ba. Ƙarawar shi ta katse musu yanayi. Da ya duba sai ta gane shi ya canja. Bari yanzu zan dawo. Ya furta idanuwan shi na kan wayar da bai daga ba. Da kire raba su da wayar yana kallon ta. Kai ta dan daga masa tana ɗaukar kwanin da yake kan cinyarta. Inda jikinta yake a sanye sai ta ji da kyar ta iya fita daga motar. Kafin ta yi wani yunkuri ya miƙa hannu ya rufe murfin ya ja mota ya bar wajen. Cikin gida ta koma da kwandon a hannunta, sai ta wuce da shi kicin ta ɗauki robobin da suka rage ta saka a fridge. Har da zoɓon da ta fara sha, sai sauran fanken da guda biyu ta ci, ta ɗauko robar tana fitowa falon. Suka ci karo da Dada a tsakiyar falon inda take neman zama kan kafet. Wai Dada, me kujera ta yi miki? Madina ta zauna a kusa da ita a ƙasa ta faɗi. Ke da bata yi laifi ba me ki a kusa da ni? Dariya ta tana miƙa mata robar fanken. Adda ce ta ba Hamma, ciki ji Dada, yayi daɗi sosai. Ina jin gobe idan Allah ya kai mu shi zan yi mana. Murmushi da ta tana ɗauka guda ɗaya. Lalle fanke yayi daɗi tunda yake tunanin yi. Ɗayan da ya rage ta ɗauka tana ajiye robar. Fanken ne baya suna Dada. Duk sanda nake yi masa, kin manta na ƙarshen da na yi? Dariya da take yi dan ba za ta manta da wannan fanken da ya koma ban kaso ba. Amma dai ba zan cika ruwa ba, cewar Madina. Dada ta kasa dina dariya. Dada mana, da kyar ta iya cewa, ki dai kwaba kaɗan don a taƙaita barna. Tare suka yi dariya wannan karan. Labari suke ɗanyi, kusan ma Madina ce take bata labarin wani littafi da ta karanta. Ita ma da rabin hankalinta ne yake kan Madina, saboda wata irin bugawa da zuciyarta take yi a cikin kirjinta. Kamar tana son sanar da ita wani abu da ta kasa fahimta. Shi yasa ita kuma zuciyarta ta ƙi nutsuwa waje ɗaya. Take ta kai kawo cikin neman hanyar da za ta isar da saƙonta. Ta san muryar Salim, amma yau da yi sallama sai bugun zuciyarta ya ƙara tsananta. Hamma ne ya ce zai je dawo ne dama. Madina ta farta, amma da cin magana ta yi can nesa ita. Haka da Salim ya shigo ɗakin ya zaɓi da ya fara sauke idanuwan shi akan ta a maimakon Madina. Salim da yake yi kamar baya son magana da kowa, Salim da zai yi duk wani ƙoƙari na kaucewa haɗa idanuwa da ita bayan ya gaishe ta don kar ta samu halin sake yi masa magana. Yau nashi idanuwan ne suka fara lulluɓe nata. Labban shi suka motsa haifarta, Dada? Kafin ya matsa daga hanyar ƙofa kamar yana son bawa wani damar shigowa. Sai idanuwan da suka bar na Salim suna komawa kan ƙofar. Inda duk wani mafarki, duk wani hasashe, duk wani tsammani a tsayin shekarun nan bai shirya wa zuciya ta tarba abin da take gani yanzu ba. Kamar huɗu hasken rana ta tsakanin gizagizai, haka shigo Yalwa ɗakin ta kasance mata. Sai farin mayafin da yake yana saman kanta ya shiga idanuwan Dada, tare da wani hasken da ba ta da kalmomin misalta shi. Ba tare da ta sani ba, ta kai hannu saman cikinta, inda take jin wani abu na ya mutsa mata. A lokaci ɗaya kuma abubuwa da yawa suka so turereniya da juna wajen dawo mata. A cikin ta Yalwa ta kwanta watanni 9 haddasa ta uku. Lissafi ba zai taɓa ƙwace mata ba, ko akan yara da suka leƙo don ta amsa sunan uwa, suka koma kafin ta taka wata rawar gani a wannan matsayin da suka bata. Naƙudar ta tsakanin kai kawon Abu da kuma mahaifiyarta. Kyawunta, kyawun Yalwa da ya zama abin magana wajen duk wanda ya tozali da ita, ‘yarta, tilan ‘yarta. Sai ƙauna irin wata mahaifiya ce kawai za ta iya fahimta ta danne ta, har tana kasa fitar da numfashi yadda ya kamata. Wannan ƙaunar da babu wani laifi da yake dasa shi haskenta a zuciyar mahaifiya. Ƙaunar yaranta, ƙaunar da kuma mahaifinsu ba za su taɓa fahimta ba. Saboda ƙashin bayansu bai karye ba, ƙugunsu bai amsa ba, ba su yi rayuwa a tsakanin duniya da lahira ba a cikin ɗakin naƙuda. Ba su ja numfashi suna tsammanin shi ne na ƙarshe ba. Da suka fita suka nemo don su ciyar a cikin shekaru 2, abincin daga aljihunsu ya fito ba daga cikinsu ba. Ba za su taɓa fahimta wannan soyayyar ba. Hannu ta miƙa saboda shi ne iya motsin da za ta iya. Dada, Dada am. Muryar Yalwa da take rawa ta ratsa kunnuwan Dada da ta limshe idanuwa tana jero duk wata godiya da za ta iya tunawa wajen Ubangiji. Da ya kaddarta fitowar Yalwa daga cikinta, ya kaddarta za ta yi mata nisa, ya kuma kaddarta rayuwa ba za ta ƙare mata ba sai ta sake ganin ta. Idanuwan ta buɗe lokacin da dumin hannun Yalwa ya ratsa nata. Yarta, ‘yarsu ita da Datti, gudan jininsu.
Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba.